Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Da wasu
Abubuwa na zamani wanda ya zamanto yau ga su nan, kowa ya san da matasa sun iya amfani da su. In aka tsaya aka hori matasa, za su tahi wasu ƙasashe su ɗauko salo, su ɗauko yanda wasu suke tahiyar da harkokinsu, zo su kawo cikin ƙasashen ga namu. To, 'yan siyasa yawanci ba sa kula ma matasa, ba a kama ma matasa yanda ya kamata don su yi gwagwarmaya. Yawanci za ka gani mutane in suka samu muƙammai, in aka hidda miliyon 100 aka ba su da sunan matasa, yalla abin da za a kafa da sunan matasan bai wuce ko na miliyon 10 ba. Miliyon waɗance ne 90 duka sun shiga cikin wani tsari can na banza wanda ba cikin tallafa ma matasan ba ne. To don shi ne muka ga cewa da matasa su tsaya suna jiran cewa a'a, sai tsohin 'yan siyasa sun taho sun musu tsari yanda ya kamata. Menene yasa su ma da ya zamanto a cikin Afirka ko cikin ƙasashen Afirka duk yawancinsu duka gaba ɗaya matasan sun yi yawa? Menene yasa matasa ba su tashi su yi gwagwarmaya ta siyasa? Saboda yau in kun diba kun gani, duk in kuka ga abu ya taɓarɓare, to ba komi ba ne ba, yawanci laihin 'yan siyasa ne. Saboda ita siyasa in aka girka ta, ainihi ma ita siyasa menene? Siyasa tsari ne na kawo ci gaban ƙasa, na kawo ci gaban al'umma. Shine siyasa. Duk wanda yake siyasa ba da sunan ya kawo ci gaban al'umma ba, to ba siyasa ba ce, yalla dai yana yin wani kasuwanci ne don kanshi. To don shi mu cikin tsarinmu a cikin jam'iyyar siyasar mu kuma da ƙoƙari da muke yi da gwagwarmaya na waye ma matasa kai, mun nuna cewa su bar duk wani ɓata lokacinsu bisa kan jiran sai an yi musu, a'a, su taho su yi tsari na kansu da kansu cikin harkar siyasa. Ya zamanto in majalisar dokoki ne, ya zamanto in majalisar ƙananan hukumomi ne, kai ya zamanto in shugabancin ƙasashenmu ne ma na Afirka, ya zamanto matasan ne. Dan yau in kun diba kun gani a ƙasar Mali, ai matashi ne lokacin da ya ɗauki wannan shugabanci bai wuce ba ko shekara 37, Assimi Goïta. Kuma bayan haka nan a nan ma ƙasar Burkina Faso shi ma da shekara 35 ya karɓi iko. In kun ga salon tsarin ikonsu, in kun ga yadda suke tahiyar da harkokinsu, suna tahiyar da harkokinsu sabida ba su da wani dibin cewa a'a, dole sai ka yi ma Turai, sai ka yi ma manya-manyan ƙasashe tarbiyya, sai ka bi su yanda suke so. A'a, suna cikin salon matasa wanda ake ce ma Pan-Africanist. Mutanen da suke son su ga Afirka duka gaba ɗaya kanta ya haɗu, kuma tattalin arzikin Afirka an bunƙasa shi, kuma ya zamanto duk wani tsari da Turawa suka yi can wanda suka mai da ƙasashenmu baya, ya zamanto an yi watsi da shi, an kafa tsari na kirki wanda za ya sa ƙasashenmu su ci gaba. To mu muna cikin matasa na Afirka, musamman ma a nan Nijar, wanda suke kira da matasa duka su tashi su sa kansu cikin harkar siyasa. Ba wai su zo su zamna ba sai lokacin da ake da buƙatan zaɓe, lokacin da ake da buƙatan ƙuri'a a zo a kama musu. Bayan haka nan ba kuma siyasa ba kaɗai. Akwai abun da wani lokaci shi ke gina siyasa kuma shi ke ba siyasar mata matasa mahimmanci kuma shi ke tallafa mata. Shi ne ya zamanto matasa su mai da hankalinsu bisa kan harkar kasuwanci. Saboda shi kasuwanci shi ne ke baka 'yancinka na kanka. In har ya zamanto baka da 'yanci, in har ya zamanto baka iya tahiyar da harkokinka ko ka yi lissahi ko ka faɗi yanda kake so cikin tahiyar da harkokin siyasarka, to siyasarka ba ta zuwa ko'ina. Kuma abin da ke iya baka damar ka yi haka nan ɗin sai in ka zamanto kai mutum ne kana iya ci da kanka da kanka, baka jiran sai gwamnati ya yi maka ko kuma baka jiran sai wani ɗan babban ɗan kasuwa ya kula da kai. Kana iya tashi kanka da kanka ka neman ma kanka. Kuma wannan yana da dama, yana da sauƙi, abu ne wanda ana iya a yi shi. Duk matashi, ka yi karatu ba ka yi karatu ba, yau akwai hanyoyi da yawa na neman kuɗi, sai dai wanda bai sa kanshi ba. To kun gani a cikin tsarinmu yau a Nijar kuma da ƙasashe na Afirka masu kama da Nijar, an san cewa matasa suna iya yin wani abu, amma dole ne sai sun haɗa hankalinsu, dole ne sai sun haɗa kansu, dole ne kuma sai sun yi hange na nesa wanda ya zamanto ba wai na yau kaɗai ba ne suke gani ba, ya zamanto abin da za su girga ya yi unhwaninsu kuma ya yi unhwanin ƙannensu da 'ya'yansu da za su zo baya. To, ka san kamar yadda ka gayi haka ne, tarbiyya ita daga gida take tashi. Duk wanda ya zamanto a gidansu bai samu tarbiyya ba ta kirki, to lamarin shi, sha'anin rayuwar shi zai ɗan yi wahala. Amma har in ya sa niyyar ya canza.
Akwai wanda a gidajensu da suka tashi ko kuma a cikin garuruwan da suka tashi ba su san komi sai tashin hankali, ba su san komi sai yaƙi. Amma a yanzu cikin tsarin rayuwarsu za ka ganin cewa tsarinsu da yanda suka ci gaba da yanda suke zamne lahiya tare da mutane ya ma hi na sha'anin rayuwar shi zai ɗan yi wahala. Amma har in ya sa niyyar ya canza. Akwai wanda a gidajensu da suka tashi ko kuma a cikin garuruwan da suka tashi ba su san komi sai tashin hankali, ba su san komi sai yaƙi. Amma a yanzu cikin tsarin rayuwarsu za ka ganin cewa tsarinsu da yanda suka ci gaba da yanda suke zamne lahiya tare da mutane ya ma hi na wanda ake tsammanin za su yi haka nan. Kenan komi sa kai ne. Mu mun san cewa da iyaye su ne suke yin foundation, su ne suke girki na kirki don a hau da yara, 'ya'ya bisa kan tubali na gaskiya, bisa kan tubali na ci gaba. To muna kira ga wurin uwayen yara ya zamanto su ne za su nuna ma matasa ko kuma 'ya'yansu ma hanya ta bi. Hanya ta bi menene? Na farko, yawanci dai mutane ba lokaci gare su ba na su zauna gida. Akwai abin da ake ce ma instruction, shine ka tura yaronka a lakwal. Dole ne yara su tafi lakwal. In ya zamanto lakwal ne, in ya zamanto karatu ne ma wannan ya na gargajiya na addinin Musulunci, to ya zamanto shi yaro in ya tashi ya samu horo na ilimi. Saboda ilimi shine ke baka daman ka buɗe littafi ka karanta ka san inda duniya ta sa gaba. Ko wane irin ilimi ne kai, to za ka karanto gaskiya, ba wai a'a abubuwan da ake cinta cikin gari, cikin hanya ko kuma cikin wannan yanar gizo. Duk wanda yake so ya ci gaba cikin rayuwar shi dole ne sai ya buɗe littafi ya gani. To in ka diba ka gani, yawanci matasa duka wanda suke buɗe littafi suna karantawa su ne suke zamanto ƙwararri, su ne suke zamanto wanda sun gwani cikin tahiyar da kasuwanci, cikin tahiyar da harkar siyasa, cikin tahiyar da zamantakewa ma ta rayuwa duka gaba ɗaya. To kenan horo ko kuma abin da za a ce mu muke jira ga uwaye, ko da ya zamanto mu ma yanzu mun zamanto uwayen dukkan mu dai gaba ɗaya, dole ne mu kama ma 'ya'yanmu tun suna yara. Saboda shi abu tun yana ɗan ƙarami ne ake tankwafa shi ya zamanto daidai. Wani lokaci in ya girma za a yi wuyar sha'ani kuma za a yi wuyar a yi aiki da shi yanda ya kamata. Kan aiki da ya kamata a ce 'yan siyasa sun yi kuma da gwamnati ya yi, zan fara da 'yan siyasa. Saboda sai an fara siyasa ne ake kai ga gwamnati. Kuma shi tsari da ka gane shi, mutum wanda yake iya kawo mutane ci gaba, ya kawo canji a cikin tahiyar al'umma, tun cikin tsarin siyasa shi ne ake ganin shi. To sai ya zamanto yanzu yawanci 'yan siyasar duka ba wai wani horo ba ne ba suke nema su baka ma matasa. Unhwani ɗaya ne suke so su yi da matasa. Matasa suna son shi. Matasa suna son horo na kirki. In ka diba ka gani, horo ya ja baya ƙwarai cikin ƙasashenmu. Kenan dole ne gwamnati ya mai da hankali bisa kan horon matasa. Shi ne ƙoƙarin da gwamnati ya kamata ya yi. Horon matasa kuma da neman musu aiki. Saboda in matashi ya zamanto baya da aiki to an yi ɓarna. Dan in kun diba kun gani ta'addancin wannan da kuke gani da koma bayan ga da ya same mu cikin ƙasashenmu, tashin hankalin ga da rashin tsaro mai inganci ba komai ba ne ba saboda matasa ba su da aiki. Yau in aka ce matasa suna da aikin yi, babu matashin da za a ce gashi an girka mishi gida, yana da iyali, yana da aiki, yana da kwanciyar hankali da nutsuwa cikin rayuwar shi. Wani za ya zo ya ɗauki hankalin shi ya maida shi can bayan gari, ya ɗauki bindiga ya ce za ya tada ma mutane hankali. To in mutane suna son a zamna lahiya, a kula da matasa. In mutane suna son ƙasashenmu su ci gaba, a kula da matasa. Kuma wannan gwamnati ne yake iya yin shi. Gwamnati yana da halin yin shi, yana da damar yin shi, sai dai in ya zamanto cikin shirin da yake da dan ƙasa baya da niyyar yayi haka nan saboda akwai wasu abubuwa wanda yake fifitawa.
To daga ƙarshe, kamar wane kira, wane fata za ku yi ga ƙasar Nijar?
Ba da ƙasar Nijar kaɗai ba ma ni nake da fata, da ƙasashen duniya duka gaba ɗaya, kuma musamman ƙasashenmu ma na Afirka. Abun da dai ni za ni ce shine zamanto ƙasashenmu na Afirka mutane su ƙara sanin ciwon kansu kuma su ƙara mai da hankali bisa kan tahiyar da harkoki na ƙasa. In aka ce harkoki na ƙasa, to naka ne, nawa ne, namu ne mu duka, na kowa da kowa ne. Kan mutane su yi tsammanin wai a wancan wanda aka ba shugabanci ƙasa tashi ce, abin da ya ga dama za yi. Kuma in ana cikin tsari wanga na demokaradiyya, cikin tsari na jamhuriya a cikin ƙasashenmu na Afirka, to mu san cewa yanda gwamnati yake aiki haka ne kowa ya kamata ya aiki.
Kuma mutane su san cewa bayan haka nan, wannan tashin hankali da muke ciki abu ne wanda aka kawo mu aka tilasta mu zama cikin shi, kuma don ya zamanto ƙasashenmu su zamna cikin talauci. Don in ƙasashenmu suna cikin talauci, suna cikin tashin hankali, to duk abin da ya shafi arzikinmu na ƙasa, na cikin ƙasa, wasu za su zo su ɗora hidda shi suna yin abin da ya gara. Don kenan duk inda 'yan Afirka suke, 'yan Nijar, 'yan Najeriya, 'yan Cameroon da 'yan Chad da duka inda matasa suke, in Hausawa ne in ma ba Hausawa ba ne, a yi kiwon zaman lahiya, a zamna lahiya, kuma a nemi haɗin kan al'umma duka gaba ɗaya saboda ci gaba. Saboda duk yanda za a yi ba ta yiwuwa a samu ci gaba in mutane ba su da kwanciyar hankali, ba a samu a bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenmu in mutane ba su da haɗin kai. Kenan dole ne mu haɗa kanmu, mu yi haƙuri da juna, kuma kowa ya tsaya daidai abin da ya iya ya kawo shi saboda ci gaban ƙasashenmu na Afirka.
To menene ra'ayinka akan wannan labari? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abone domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.